To wannan shine irin yadda ake samu. Kuma dama ita makaranta allo tana tarihinta. Shugabanta na farko Sayyidina Umar, Allah ya yarda shi, shine wakilta wani sahabi ana kiransa Abdullahi bin Amir al-Khuzai, a Amir bin Abdullahi al-Khuzai, ya wakilta shi shine zai zama jagoran makaranta allo. Sai ya zamanto kullum a ake karatun nan tun asuba har zuwa sai azhar ta yi, kullum haka ake yi. To daga ran da wato ran Alhamis sai na Umar sai ya tafiya, sai aka ce zai dawo, sai wannan Amiru ce to ku tashi a je a tare Sayyidina Umar ran Alhamis. Da aka to ran Alhamis sai aka zo su tafiyar Sayyidina Umar bata dawo ba har aka yi dare ba a dawo ba dai sai ran a Juma'a da asubahi an tafi taron Sayyidina Umar. To sai na Umar sai ce to daga yau na sanya ranar Alhamis da ranar Juma'a ranar hutu a duk makarantun allo. Yace kuma duk wanda ya tafi akan wannan Allah ya sanya masa albarka da alkhairi cikin karatunsa. To kuma wanda ya tafi akan kishi haka kaga boko kenan. To saboda haka sai zaman to shine mara albarka kenan. Saboda haka Sayyidina Umar ya faɗa, shi Abdullahi Gwandu a cikin littafinsa da ya na musamman akan hukunce hukuncen karatun Alkur'ani da makarantar allo, ya faɗi irin hukunce hukunce da malamai suka faɗa. Hatta idan za a yi duka ko za a yi aka sa yaro bai yi wankin allonsa ba, to ga hukunci. Alshu Abdullahi na faɗa yana cewa salasatul aswad lizinati wal qabisi qala fi salati. Idan yaro ya zamanto da yake makarantar allo ba wai ilimi kada ake koya ba, a ana karanta ilimi ne da tarbiyya. Idan yaro iyayen suka zo ce ai baya sallah, to malamin allo ne zai zane shi. To ya za a masa bulala? Babban malamin nan Imamu Zinati ya ce bulala uku za a yi masa. Qabisi ma ya faɗa haka, ya ce idan ya bar sallah za a yi masa wannan a cikin littafin Al-Fara'idul Jalila. Sai ce au khamsatul lillahi shatumun saɓa wa lil hurubi asharatun muttabi'a. Yace idan mutum bai wanke allansa ba, yaro an yayi wanki amma bai wanke allan ba, to za a yi masa bulala biyar dan bai mai da hankali akan karatunsa ba. Idan yaro izagi za a yi masa bulala bakwai. Idan yaro i gudu daga makaranta za a yi masa bulala 10. To kuma ya ake yin bulala? Jahizu ya yi magana, ba wai sai yan boko sun zo suna gaya mana cewa in za a yi duka ga yadda za a yi, ko ma sai an ma hana. Yanzu duk makarantu saboda neman sangartarwa suka ce sun hana duka a makarantar baki ɗaya. Yaro da abin da ya ga dama ya yi ba komai, an hana duka. Kaga duk an ɗauko hanyar lalata ilimin kenan baki ɗaya. Yau da an ce doka aka bayar cewa in za a yi dukan nan a san irin yadda za a yi, tunda an samu matsaloli a baya, to kaga sai a samu san yadda za a yi gyara. Amma a ce sam yara ma sun san ba za a dake su ba, ai kaga shi kenan sai abin da mutum ya ga dama zai yi. To Jahiz yake cewa yadribu fawqa zahri, yudrabu fawqa zahri fawqa sawbi, ana duka a bayan mutum amma da tufafi a cikin sa, aw badinir rijli bi sawdin ra'abi, ko kuma a sami kafas yaron baɗin wato tafin kafas sai a doke shi bi saudin da bulala raɗabi ɗanya, ba wadda ta bushe ba, don wadda ta bushe ta fi zafi. Yace yudrabu lis-salati aw lil-kasbi wal lawhi wash-shatmi kaza lil harbi. Yake cewa za a dake mutum dan sallah, ko kuma idan yayi ƙarya sai a buge shi a makarantar allo, ko kuma bai wanke allansa ba, ko izagi, ko kuma ya gudu daga makaranta. Min maktabin aw li uquqil walidi aw qurana isu'i kal maka'id. Idan ya gudu daga makaranta a yi masa bulala, ko kuma idan ya saba wa iyayensa ya zama to baya bin maganar babansa ko baya bin maganar babarsa, to sai a masa bulala. Aw qurana isu'i, ko kuma yana zama da abokan banza, yana zama a gurin hira, yana zama a gurin mashaya, to sai a kama shi a yi masa duka a makarantar allo. Sai ce in balagal ashara, yaushe ake dukan nan? Ice sai fa yaro ya kai shekara 10 inda Ibn al-Qasim, a wajen Abdurrahman dan Qasim, sai yaro ya kai shekara 10 sannan a fara dukansa. Aw sab'an li ashhabil muallim, ko kuma a wajen malam Ashabu yaro in ya kai shekara 7 to sai a dake shi. To wannan shine irin tsarin da in an tafi a kansa to sai a zauna lafiya. Amma in aka keta wannan tsarin kuma sai kuma a ta shiga cikin irin halin da ake cikin sa, wanda gashi muna gani yanzu. Muna fatan Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa kuma mu ta hidima a cikin harka ta makaranta albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ya saka.
Amin.